الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya zo domin ya yi wa bayi rahama ya kuma sama musu sauƙi. Sanin shari'o'in addinin Musulunci da kuma manufofin da suka ƙunsa yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addinin daga Allah yake, wanda shine ya shar'anta wa bayi kamar yadda yake so. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun faro bayani akan manufofin shari'a a zamanin halifofi shiryayyu, wato Saidina Abubakar da Umar da Uthman da kuma Aliyu, inda muka kammala bayani a taƙaice akan yadda Saidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kula da manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sai kuma muka so mu faro bayani game da Umar, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara muka yi bayani game da kiyaye shari'a Musulunci a zamanin Saidina Umar ta fuskar addini da kuma dukiya da hankali da nasil, wato tsatso, sai kuma rai, waɗanda ake kira abdaruriyatul khams. A yau kuma za mu yi bayani akan yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya ba da kulawa ta musamman, ya kiyaye alhajiyat da kuma attahsiniyat. Abin da ake nufi da almaqasidul hajiya, kamar yadda Imamu Shatibi ya faɗa, shine ma'anaha annaha muftaqirun ilaiha min haisu tawsi'ati wa raf'i dhiq almu'addi fil ghalib ila al-haraj wal mashaqqa allahiqa bi fawti al-matlub. Abin da ake nufi da almaqasidul hajiya su ne maqasid waɗanda idan aka kula da su mutane za su samu sauƙi, za su fita daga cikin ƙunci da kuma rashin annashuwa da kuma rashin jin daɗi. Wannan shi ake kira almaqasid alhajiya a taƙaice. Idan muka kalla al'amura da dama, za mu ga irin yadda addinin Musulunci ya kula da almaqasidul hajiya, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta cinikayya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta yin ƙwadugo, ya shar'anta assalam, inda za ka ba da kuɗi yanzu, bayan damana ta ƙare kuma a ɗauki kayan noma a baka. Waɗannan duk ana kiransu almaqasidul hajiya saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta su ne ba don wani abu ba illa saboda mutane su samu sauƙi su kuma samu annashuwa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu a zamaninsa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kulawa da al'amuran da za su taimaka wajen samun sauƙi ga mutane. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar ya yi domin sama wa mutane sauƙi shine al'afu an ƙalilin najasa. Mana Sayyidina Umar radiyallahu anhu daga cikin mazhabarsa shine yana ganin an yi afuwa game da najasa wacce take ‘yar kaɗan, wacce take ba ta da girma. An tambayi Sayyidina Umar radiyallahu anhu cewa yaya yake gani game da najasa ‘yar kaɗan idan ta samu tufa, sai yake cewa in kana mithlu dhufri hadha la yamna'u jawaz, in kana mithlu dhufri hadha la yamna'u jawaz as-sala. Idan ya kasance najasa bata wuce kwatankwacin farce na ba, to ba za ta hana ingancin sallah ba. Don haka wannan yana nuna mana sauƙi a cikin addinin Musulunci, yana nuna mana yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kulawa da maqasidil hajiya, wato manufofin shari'a waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi su domin mutane su samu sauƙi. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin sama wa mutane sauƙi shine hana mutane da ya yi su tsawaita sallah. Akwai lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa da sahabbai, yana yi musu wa'azi, yake cewa Ayyuhan nasu la tubghidullaha ila ibadihi. Ya ku mutane, kada ku sanya ƙiyayya tsakanin Allah da bayansa. Qalu wa kaifa dhaka aslahaka Allah? Sai suke tambayar Sayyidina Umar suke cewa ta ya haka za ta kasance, Allah ya gyara lamuranka? Sai yake cewa yakunu ahadukum imaman fa yutawwilu alal qaumi hatta yubghida ilaihim ma huwa fi. Mutum ya kasance yana limancin sallah sai ya tsawaita wannan sallar ta yadda wasu daga cikinsu za su ƙi sallar. Wa yaq'udu ahadukum qasan fa yutawwilu ala alqaumi hatta yubghida ilaihim ma hum fi. Ɗaya daga cikin ku kuma zai iya tsayawa yana ba da ƙissoshin Alƙur'ani sai ya zama cewa ya yi ta tsawaitawa ta yadda mutane za su maƙi ƙissoshin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar a Alƙur'ani domin mutanensa, wato bayansa, su ji daɗi kuma su yi koyi da abin da ya faru a wannan kisan na ayyukan alkhairi, kuma su guji abubuwan da suke na lura ne a cikin wannan kisar. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi saboda kiyaye maqasidul hajiya, wato sama wa mutane sauƙi, shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga wani mutum ya yi shirin tafiya, saboda haka sai mutumin yake cewa yau ranar Juma'a ce, in ban da ranar Juma'a ce to da na fita sallar Juma'a, to da na fita tafiya. Mutumin yake cewa yau ranar Juma'a ce, in ban da ranar Juma'a ce to da na fita tafiya ta, mana ina jira sai an yi sallah sannan na kama hanya na yi tafiya ta. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa da shi, innal jumu'ata la tahbisu musafiran, tabbas Juma'a ba ta hana matafiyi yayi tafiya, fakhruj malam yahin arrawa, saboda haka ka fita in dai lokacin da za a fita sallar Juma'a bai yi ba. Sannan yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi saboda ya sauƙaƙa wa mutane shine lokacin da aka samu Amul Ramada. Abin da ake nufi da Amul Ramada ita ce wata shekara wacce aka samu tsananin yunwa. Wannan shekarar da aka samu tsananin yunwa sai ya zama Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai anshi zakka ba a wannan shekarar a wajen mutane, inda ya batta sai wata shekarar sannan ya anshi guda biyu. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kula da almaqasid a alhajiya, wato al'amuran da za su sauƙaƙa wa mutane a cikin rayuwarsu. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan sahur, yana nuna musu cewa lallai su yi ƙoƙari wajen yin sahur, ba don wani abu ba illa saboda kasancewar sahur yana sauƙaƙa azumi. Sauƙaƙa abu kuma yana daga cikin maƙasidul hajiya, yana da kuma daga cikin manya-manyan ginshiƙai waɗanda aka gina addinin Musulunci a kansu. An rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aiko min yana kirana zuwa sahur, yana ce min wannan sahur ɗin gada'ul mubarak ne, mana yana daga cikin abinci wanda yake mai albarka. Don haka shi ma wannan abin da Sayyidina Umar ya yi yana ƙoƙari ne wajen ya ga cewa ya tabbatar da sauƙi ga jama'a ya kuma sama musu annashuwa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana ganin cewa idan mutum ya yi tafiya a azumin watan Ramadana to abin da ya fi dacewa shine ya sha ruwa. Abin da ya fi dacewa shine ya sha ruwa, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya umarci wani mutum da cewa ya rama azumin da ya yi a lokacin yana tafiya. Wannan shi ma duka yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya sauƙaƙa wa mutane. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana sauƙaƙa wa mutane aikin hajji da kuma umara, kamar yadda Tabari ya rawaito inda yake cewa wa haddathani Kathir bin Abdullahi al-Muzani an abihi an jaddihi qal qadimna ma'a Umar Makkah fi umratihi sanata 17 famarra bit-tariq fakallamahu ahlul miyah an yabtani manazila baina Makka wal Madina Walam yakun qabla dhalika bina'an fa'azina lahum wa sharata alaihim anna ibna as-sabili ahaqqu bizilli wal ma. Wa wasa'a radiyallahu anhu al-haram al-makki wa ahdatha fihi ba'd at-taghyirat. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sauƙaƙawa mahajjata aikin hajji da kuma umara. Akwai lokacin da yake tafiya tsakanin Makka da Madina, sai ya haɗu da wasu mutane waɗanda suke zauna a tsakanin Makka da Madina. Shine suka nemi Sayyidina Umar radiyallahu anhu cewa ya ba su dama su gina gurare a tsakanin Makka da Madina waɗanda za su zama kamar gidaje ne wanda matafiya za su dinga sauka a gurin. Da haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu, saboda ya sauƙaƙa musu, sai ya zama cewa ya yadda da wannan aikin nasu ba don wani abu ba illa saboda hakan zai taimaka wajen sauƙaƙe aikin hajji. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana daga cikin ayyukan da ya yi waɗanda za a ƙirga su a matsayin almaqasid tahsiniya shine ya takurawa. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar ya yi waɗanda za a ƙirga su a cikin almaqasidil hajiyya, wato manufofin shari'a waɗanda aka kawo su domin sauƙaƙa wa mutane jin daɗi, shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya takurawa wani wali akan ya aurar da makusanciyarsa zuwa ga wanda take so. Ibn Sirin ya rawaito hadisi inda yake cewa akwai wata mace a Madina wacce ta zama cewa ta zama ba ta da miji, ma'ana ta rasa miji. Don haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya haɗu da waliyinta, sai yake cewa da waliyin nata, ka ambata mata ni. Saboda haka lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ji wannan mutumin ya yi jinkiri bai ba shi amsa ba, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shiga wajenta a lokacin tana tare da makusancin nata. Saboda haka sai yake tambayar ta, ban sani ba, shin wannan ya baki labari na ko kuma bai baki labari na ba? Sai take cewa eh, ya bani labari, amma ni bani da buƙatar na aure ka, amma ka gaya masa ya aura mun wani. Saboda haka sai shi waliyin nata yake cewa wallahi ba zan aura miki ba. Sai Sayyidina Umar yake cewa me yasa? Sai yake cewa saboda ka ce kana santa, shi yasa ba zan aura mata ba. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa tabbas ina baka umarni ka aura mata wanda take so, in dai ba ka san ba mutumin kirki ba ne. In ka san ba mutumin kirki ba ne, to kana iya barinsa ba sai ka aura mata ba. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin a tabbatar da maqasidul hajiyya, wato manufofin shari'ar addinin musulunci waɗanda idan aka yi amfani da su za su tabbatar da kunci a cikin al'umma, shine irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hana cakuduwa tsakanin maza da mata. Akwai lokacin da yake cewa la yadkhulu rajulun ala mughayyabatin, kada mutum ya shiga wajen matar da mijinta baya nan. Faqama rajulun faqal inna akhan li aw ibna ammin li kharijan ghaziyan wa awsani bi ahlihi fa adkhulu alaihim fa darabahu bidirra. Yake cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa kada mutum ya sake ya shiga wajen matar da mijinta baya nan. Saboda haka sai wani mutum ya tashi sai yake cewa ai ɗan uwana ya yi tafiya kuma ya banni da matarsa. Saboda haka sai Sayyidina Umar ya tashi ya doke shi da bulala, saboda shi mutumin yana tambaya zai iya shiga wajen matar wannan ɗan uwan nasa. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya doke shi da bulala, yake cewa kaɗan kusanci inda ƙofar take amma kada ka shiga, ka tambaye su kuna da buƙata kaza, akwai abin da kuke so. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hana zama da matan da ba muharramai ba da kuma yi musu magana. Akwai wani mutum wanda ya taɓa wucewa ta gaban wani mutum, a tattare da shi kuma akwai wasu mata wanda suka ajiye masa matashi, yana yi musu magana, yana yi musu hira, yana kuma tausasa musu magana. Saboda haka wannan mutumin da ya wuce shi kawai sai ya doke shi har sai da ya masa jina-jina.
Don haka sai ya je da shi wajen Amirul Mu'minina Umar, sai yake cewa, ya kai shugaban muminai, wannan ya wuce ni a lokacin ina tare da wasu mata muna yin magana da su, saboda haka sai ya buge ni da sanda har sai da ya ji min ciwo. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, me yasa ka yi masa haka? Sai yake cewa, na gan shi tare da wasu mata, ban san su ba, amma na ga yana ta tausasa musu zance, shine ni kuma na yi masa duka har na ji masa ciwo. Saboda haka sai Umar radiyallahu anhu yake cewa, amma anta ayyuha darib fa yarhamukallah, wa amma anta ayyuhal madrub fa asabatka ainun min uyunillah. Sai yake cewa, ya kai wanda ya yi duka, Allah ya maka rahama, ya kai wanda aka doka, tabbas wata ido ce daga cikin idanuwan da Allah ya hore ta same ka. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana hana dukkan abin da zai kai zuwa kunci ko kuma ya jawo al'umma su shiga cikin matsaloli waɗanda ba haka aka so ba. Wannan yasa lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga wani mutum tare da wata mata a kan hanya suna ta magana, suna hira, saboda haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sa masa bulalarsa zai doke shi. Saboda haka sai mutumin yake cewa, ya kai Amirul Mu'minin, wannan fa matata ce. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, in dai matarka ce, me yasa za ka zo a kan titi kana hira da ita kawai don ku sabbabawa musulmai su ci naman ku? Saboda haka sai yake cewa, ya kai shugaban muminai, al'ana da kalnal Madina wa nahnu nushawiru aina nanzil. Yanzu ne fa muka iso garin, muna shawara ne ina ya kamata mu sauka. Saboda haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya miƙa masa bulalar ya ce, yi min kisasi, rama abin da na maka. Sai yake cewa, ya kai Amirul Mu'minin, na ban maka abin da ka yi min, bana buƙatar na rama. Sai ce, a'a, an shi karama. Sai yake cewa, wallahi na bar wa Allah. Don haka waɗannan abubuwan da muka ambata dukkansu suna nuna mana irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kulawa da al-maqasid at-tahsiniyya wal hajiya, ta inda dukkan abin da zai iya kaiwa zuwa ga kunci ko kuma rashin jin daɗi ko kuma cutar da wani, Sayyidina Umar yana hana shi, yana kuma umartar mutane da cewa su nisance shi domin su kare mutuncinsu, su kuma tabbatar da cewa ba su samu matsala tsakaninsu da mutane ba. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin ya tabbatar da cewa mutane sun samu annashuwa kuma sun ji daɗi a cikin rayuwarsu, ba su kuma shiga cikin kunci ba, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tsayar da haddin sata a lokacin da aka yi Amul Ramada. Abin da ake kira Amul Ramada ita ce wata shekara ce wacce aka yi ta fama da yunwa. Akwai shekarar da aka yi ta fama da yunwa a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya ce a daina yanke hannun ɓarawo a wannan shekara. Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai halatta barin hukuncin Allah haka kawai ba, illa kawai a fahimtarsa ana yanke hannun ɓarawo ne saboda ya yi ha'inci. Shi kuma wanda ya yi sata a Amul Ramada ba ha'inci yake nufi ba, yana nufi ne ya zama cewa ya samu abin da zai ci. Wannan shubuhar ita ce ta sa Sayyidina Umar bai yanke hannun ɓarayi ba a shekarar da aka yi ta fama da yunwa, saboda yana ganin hakan zai iya jawowa ya zama mutane an yi musu hukunci ba tare da haƙƙi ba. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin ya sanya wa mutanen da suke tattare da shi jin daɗi da kuma annashuwa shine irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kulawa da matayen mujahidai waɗanda suka fita domin yin yaƙi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda malaman tarihi suka rawaito, sun ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yamurru ala azwajil mujahidin yusallimu ala abwabihin wa yaqulu ala kunna haja. Ya kasance yana wucewa ta gefen Ɗakunan matayen mujahidai, yana tambayar su, yana ce musu, shin kuna da buƙata? Shin akwai wani abu da kuke so a sayo muku? Yana cewa wa ayyatukunna turidu an tashtariya shay'an falyursilna ma'ahunna bi hawaijihinna wa man laysa indaha shay ishtara laha min indihi. Ya kasance yana cewa duk wacce take da buƙatar a so mata wani abu, to ta aiko da abin sai a sai mata. Wacce kuma ba ta da kuɗi, Sayyidina Umar yakan sai mata daga kuɗinsa. Wannan aikin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shi kan shi yana nuna mana girman Sayyidina Umar, yana nuna mana mahimmancin Sayyidina Umar, yana nuna mana kuma irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ƙoƙari wajen tabbatar da jin daɗi da kuma annashuwa ga matan musulmai waɗanda mazajensu suka fita yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna nan kuna tare ne da tashar Wisal Hausa TV, inda muke yi muku bayani akan manufofin shari'ar addinin musulunci a zamanin halifofi shiryayyu. Za mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.